Ana hana ka ga mai ciki kana komawa ga mai goyo. Wannan karin magana na da manufa kamar haka: a yayin da ake ƙoƙarin hana mutum aiwatar da wani abun da ake tunanin cewa zai iya kasancewa mai cutarwa gare shi, zai iya kasancewa illa gare shi, wato ba zai haifar masa da ɗa mai ido ba, shi kuma a wannan lokacin yake tunanin cewa wannan abun ba kamar yadda mutane suke tunani ko kuma suke gani ne ba. Hakan yana iya faruwa a irin yanayin da mutum yake son ya aiwatar da wani abu aka hana shi, sai ya sauya tunaninsa zuwa ga wani abun da kusan tafiyarsu guda da irin wanda aka hana shi a farko, domin idan ya aiwatar da na farkon da kuma na biyun da aka hana shi, duka sakamako guda ne zai iya biyo baya. Misali, a ce mutum yana gudanar da sana'ar ƙawalanci, wadda hakan illa ce ga tarbiyya na al'umma kuma zai iya zubar masa da kima. Ana cikin ƙoƙarin mishi wannan tambihi ko kuma jan hankali akan ya bar sana'ar, sai ya koma tunanin cewa to tunda an hana shi wannan sana'ar, zai koma siyo kayan sata yana saidawa. Kun ga kowanne daga ciki illa ce gare shi, kowanne zai iya zama sanadin da kimarsa da mutuncinsa duka za su zube. Don haka idan aka hana shi wannan, sai ya ƙoƙarin komawa ga wancan. Ko kuma ya kasance mutum yana wata sana'a ce da ta shafi yahoo yahoo ko kuma 419. Idan aka ga cewa wannan sana'a ba ta dace da rayuwarsa ko kuma irin al'ummar, tarbiyyar irin al'ummar da yake cikinta ba, sai ana ta ƙoƙarin jawo hankalinsa, ana faɗakar da shi akan irin wannan sana'ar bai kamata ya riƙa gudanar da ita ba. To don haka sai ya juya ya ce to tunda ba za a bar shi ya riƙa gudanar da wannan sana'ar ba, to shi zai koma haɗa baki da masu satar mutane su riƙa satar mutane, yana samun shi kuma abin da yake tunanin zai zama rufin asiri a gare shi. Kun ga a nan ana hana mutum wata sana'ar, yana komawa ga tunanin wata sana'ar da kowacce daga cikinsu ba alheri ne a cikinta ba. Haka kuma zai iya kasancewa cikin sana'a guda ce ake hana shi gudanar da wani al'amarin, shi kuma yana ƙoƙarin gudanar da wani al'amarin duk a cikin sana'a guda. Misali, a ce a cikin sana'ar da yake yi ya kamata ya rage yawan faɗace-faɗace da yawan zage-zage da wulaƙanta abokan hulɗarsa. To amma shi a lokacin sai ya riƙa tunanin cewa to ai a cikin ‘yan kasuwan ko a cikin masu hulɗa da shi wajen siyayyan kaya akwai marasa mutunci, akwai marasa tarbiyya, akwai marasa yin ko kuma sanin abin da ya kamata. Don haka shi ba zai yiwu ya iya haƙuri da su ba, idan suka mai zai musu, idan suka ɓata mai rai shi ma tabbas zai ɓata musu. Don haka shi ba zai iya jimirin haƙuri da irin ɗabi'un abokan hulɗarshi na kasuwanci ba. Kun ga kenan ana ƙoƙarin nuna mishi hanyoyin da zai inganta kasuwancinsa, to amma shi kullum tunaninsa ta yaya zai bari don kawai yana so ya inganta kasuwancinsa ya bar waɗansu su riƙa ci mai mutunci. Wannan karin magana na ana hana ka ga mai ciki kana komawa ga mai goyo ya so ya yi kusan zubi guda da karin maganan da ake cewa ana hana ka kiwon awaki kana kyalla ta haihu. A nan zan dakata tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. A huta lafiya.